Tuma da lamita 93.1 zangon FM Arewa Rediyo, masu sauraro, barkamu da dawa daga sashenmu na talla. Za kuma mu dora a cikin tattaunawa da muke. Jajircewa a cikin samar da tsare-tsare na manufofi da za su sauya akalar ƙasa abu ne wanda yake da wahalar gaske, kuma a ƙarshe dai 'yan ƙasa su ne za su ji me ake ji, su jiya ake ji, yadda ake ji, wataƙila har su kai ga ɗanɗana kuɗa ta su. Wannan yana da abin da ake kira good precedence na yadda aka tafiyar da al'amarinsu.
E, ƙwarai da gaske. Ai shi precedence guda biyu ne: akwai good precedence, akwai bad precedence. Akwai turba kyakkyawa da ake ɗoro abu ya fara ya ɗore a haka, shine precedence. Akwai turba wadda take mara daɗi da ake ɗoro da ita ta tafi a rashin jin daɗi. In rashin jin daɗin ya faru, ba wai ƙofar tuba aka rufe ba. Ai mutane ne suke zama, masu tunani ne da hangen nesa suke zama. Kamar yadda nake faɗa miki, akwai wanda bai taɓa zuwa boko ba, bai taɓa halarta aji ba, bai taɓa kallon allon malami da alli yana rubutu.
Amma babu miliyoyin da bai lissafta ba.
Babu miliyon in kama gaya masa da ka yadda kike. An taɓa yin wani awafa, Allah ji kanshi, Raskwana.
Amin.
Idan ka zo, duk girman kuɗaɗen da na currency, sterling pounds ne, dala Amurka ce, riyals ne na Saudi Arabia, idan ya zo na maka lissafin su, kana yawan faɗar su, gashi kaza kake so, duk yawan su sai ya ce maka kuɗin ka kaza. Kafin ya ɗaga kai ya gaya maka, sai ka ce wanda yake aiki da rufa ne. Ai basira ce, baiwa ce. To saboda haka akwai mutane waɗanda kuma ba boko ba. In kika duba yau, akwai waɗanda Allah ya ɗaukaka su, ba su taɓa yin boko ba, profesosin a ƙarƙashin suke karɓar command. Allah bayan da bai yi ba, za ki ganka da ɗimbin iliminka, emeritus professor wani.
Yanzu kana ganin cewar a dinga ɗan tarfawa ana sirkawa da su waɗannan economist ɗin masu necktie.
masu tunani, Eh, na bokon kenan.
Na boko, 'yan boko.
Wanda suka ci takarda. Kwarai da gaske.
Da kuma economist wanda su al'amuran yadda ake tasarrafin sabatta juyatan tattalin arziki su wannan suka sani.
ɗaiɗaikun Eh, ƙwarai da gaske. Yanzu shawara.
a dinga karɓar
A dinga karɓar. To ai dama ai wannan wisdom, hikima ce da demokradiyya ta ce a yi. Duk lokacin da za a aiwatar da tsarin da yake da alaƙa da buƙatar mutane kai tsaye, to mutane ya kamata su shigo ciki.
Ana ganin gwamnatin Tinubu kamar gwamnati ce ta 'yan boko. To kuma idan har an jure an kai zuwa ƙarshen turbar, za a ga amfaninta, tunda kamar yadda ka ce shi wannan precedence ɗin misali abu ne wanda yake za a iya somo shi a ƙarke shi kalau, za kuma a iya somo shi a ƙarke ba daɗi. Lokacin da gwamnati ta ce ta cire tallafin man fetur, ai kowa ya karɓa. 'Yan Najeriya da dama sun karɓa, tunda cewa aka ai an cire ne ta dalilin cewar ana kyautata zaton wasu 'yan tsiraru su ne suke ci da buguzun da tsarin. Aka ce a cire, 'yan Najeriya suka ce to shikenan, mun bi. To amma kuma an cire, bata sauya zani ba.
A to ai shine babban abun mamaki.
Ake ta gwamma bare da
Eh, ƙwarai da gaske. To ai shi yasa nake gaya miki, na ce yanzu a halin da 'yan Najeriya suke ciki da abin da yake faruwa akan maganar batun man fetur, da za ki ji ki nemi ra'ayin al'umma a duk inda za ki samu mutane suna majalisi a ko'ina, ki tambaye su ki ce wai shin magana janye tallafin nan a ba wa 'yan tsirarin su amfana, ni kuma in je gidan mai da 'yan mota ta da 2,000 in cika rabin tanki na, wala ko ni ta zan a basu din. In dai basin zai sa man ya dawo yadda yake, a koma irin tsarin da ake ciki, ai ba ni ba shi kaɗai ba, duk wanda kika tambaya. Saboda yanzu abubuwan da suke faruwa a ciki, wahalhalun da ake fuskanta, jiya ma mun yi magana akan wannan, muka ce gidajen man nan fa a Najeriya, musamman a arewa, za ki ga kowa ta ci barkatai yadda ya ga dama yake sai da man shi. Wancan yadda yake sai da nashi ba haka wannan yake sai da nashi ba. Kuma akwai buƙatar da ke akwai ta gwamnati ta amfani da sandan girmanta na iko ta gano meye musabbabin hakan, wane ne yake hakan, ya aka yi abin ya faru, a ina inda gizo yake saka, a ina matsalar take, ya za a maganta ta, abubuwan su tafi bai da. To saboda haka mutukar ana so kuma su mun yi wata magana a farkon gwamnatin nan, Muka ce waɗanda za su kasance suna jikin shugabanni, wanda suke jikin shugaban ƙasa a matsayin masu ba da shawara.
Mashawarta.
In dai za ka ba da shawara da za ta yi daidai da garin ka kada ya bare, to ba mai ba da shawara ba ne ke. Mai ƙoƙarin tsira ne na gafiya tsira da na bakinki. Amma a matsayinka na masani, kai ka riga ka san kana da ilimi akan abin da ake tunanin an baka dama ka zama. Shi yasa ake son kowace ƙwarya a riƙa ɗora ta a gurbinta. To daga lokacin da ka kauce wa gaskiya saboda gudun kada duniya ka ta fita daga hannunka, daga lokacin da ba al'umma ka ha'inta ba, kanka ka ha'inta, saboda sunanka zai tafi. Shi tarihi yana da wani abu guda, adalin alkali ne tarihi, saboda bai taɓa ɗora ka a gwadaban da ba naka ba. In yau kirki kai a rayuwarka, kana tafiya ka kafin a ɗauki gawarka a kai ka ga makwancinka, al'umma sun daina ambatan sunanka, za su kira ka da halinka ne, sai a ce kirki ya tafi lahira. In kuma mai rashin adalci ne, za a ce rashin adalci ya tafi, ko a gaban yan uwanka sai an faɗa, ko da za a ce Allah ji kanka a matsayinka na musulmi. To saboda haka duk wanda yake da haƙƙi, wanda ya alƙawari zai yi abin da ya kamata, ai a matsayinka na masani wanda ana da confidence a kanka. Shi yasa na ce Bola Ahmed Tinubu ya wani abu guda ɗaya: duk lokacin da ya ga waɗanda ya ɗauka ko su serving a cabinet ɗin shi a matsayin ministoci, ko su aiki da shi a matsayin masu ba da shawara, duk lokacin da ya waiga ya waigo ya duba ya yi taza da tsifa, ya ga akwai inda ake tafiyar hawainiya, ko ba haka tsarin ya tafi ba a expectation ɗinsa, a tsammaninsa, in dai da na ƙasa a ɓangaren wanda ya ba mukami, na ce, "Mr. President, ka cire shi," saboda ai national interest ka duba, buƙatar ƙasa za ka kalla, muradin ƙasa za ka kalla. Kuma yau idan ka gama shugabanci, kai abin da al'umma suka ji daɗi, kamar yadda na faɗa a shirye-shiryen mu na ba, na ce sunanka ne za a rubuta da gold. Kin san akwai mutanen da ake rubuta sunansu da gold, kuma duk wanda aka rubuta Tarihi ya musu adalci, saboda tarihi baya rashin adalci.
Tarihi ya musu adalci ba.
Sannan kuma duk wani abu da za a alakanta da shi a matsayin reference wanda za a yi ba da misali da kai, ko shekara nawa ka shuɗe, a dubi shugabanni da yawa da aka sai a ce lokacin shugabawa na aka kaza, lokacin shugabawa na mun ji daɗi, lokacin shugabawa na mun an mana gashin. Kuma ba kuma a nan ƙasar ba, a duk ƙasashen da kika sani na duniya, shugabanni ana musu hukunci da alƙalanci da irin wainar da suka toya lokacin da suke riƙe da ragaman mulkin. Shi tarihin nan babu inda ya ce baya da iko a duk duniya. Alƙalancin tarihi ba inda baya isa, a kowace irin fada, ko ta sarakunan yanka, ko ta masu mulki da sunan demokradiyya, ko waɗanda suka yi mulki da bakin bindiga, duk kowanne tarihin bai bar shi ba. Kowa akwai irin hukuncin da aka yi masa. Shugabanni da yawa yanzu a Afirka in kika ɗauko, har gobe idan ana maganar azurta kai da kuɗin al'umma a Afirka, sai an ɗauko Mobutu Sese Seko na Zaire. Shi sai da ya zo ma ya fi ƙasarsa kuɗi. Shi sai da ya kai jallin da in ana neman buƙatar kuɗi shi ke ranta a ƙasarsa, ina ya same su. Ya je Amurka ma ziyara lokacin Lyndon Johnson yana shugaban ƙasa, da ya ce zai ziyarci gwamnonin New York da Chicago, suka rubuto masa takarda suka ce baka da wannan Ikon, saboda mu a al'ada irin tamu ba ma ba mutumin da ya saci kuɗin al'umma sa kariya, kuma ba shi abin da suka kira heroes welcome a matsayinsa na ana marhaban da jarumi.
ikon.
Mu kuma zaki za ga al'adar Afirka da irin yanayin ƙasashe masu tasowa, wanda kake tunanin yayi sama da faɗi da kuɗinka, in ya zo cikin bayanan jama'a sai ka ga shi kake wa tafi. Buhari ya taɓa faɗa irin wannan, ba manta ba ce. To saboda haka in dai mutukar ana so a samu waraka ta fuskar shugabanci da tsarin da ake, duk wani shugaba a Najeriya wanda yake son a rubuta sunansa da gold, sai ya yi jan idan da ya yaƙi waɗanda suke wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa. Shi yasa na ce kamar ita hukumar EFCC, a bata dukkan wani cikakken iko na mandate ɗin da dokar ƙasa ya bata, ta yi aiki akan kowane mutum wanda take da abin da ake kira incontrovertible evidence. In ana da hujja ta yankan shakku a kansa akan zargin da ake, a tafi gaban kuliya. In ta gama da duk investigations ɗinta, ta kai shi kotu, kotu ta zauna ta tsaya ta kalli abin a doro irin na wani irin laifi aka. In hujjojin shari'a sun tabbata akan mutum, ko menene matsayinsa a cikin al'umma, a kalli ƙasar ba shi ba, a ɗauki matakin ceto al'umma, wanda inda ire-irensu ba su yi wa ƙasar mu gurɓa ba, to da al'umma kuma samu kansa a cikin halin kaka na kayan da suke kokawa ba.
Allah kyauta. Mita 93.1 zangon FM Arewa Rediyo, masu sauraro, a karku sha'afa, kuna tare da mu kai tsaye ta cikin shirin mu tattauna, kuma za mu karkata mu tafi ƙetare. A ƙetaren da.